Assalamu alaikum, barkanmu da haka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu da muke tattaunawa dangane da abin da ya shafi harkoki na cryptocurrency da kuma digital currency, musamman ma a wannan tasha namu na Salinga Pi Network da kuma ainihin Salinga TV. Mukan tattauna dangogin wayannan abubuwa. To a yau na sani mafi yawanci an fi ganin mu da baƙi da muke ainihin tattaunawa da su. To amma a yau baƙin ba su samu damar halatta ba, sai dai kawai zan tattauna ne dangane da ababe da yake faruwa a cikin shirin. A sanin kowa ne, a 'yan kwanakin nan, wato a ƙarshe-ƙarshen Disamba ɗin da muke ciki, an riga an sa rai cewa Satoshi ko ainihin zai bayyana, ma'ana abubuwa sun kama. An ce da ba Bahaushe ya ce idan aski ya zo gaban goshi ya fi ainihin zafi. To bari in dan habarta mana wani abu. Akwai wasu bayan Allah guda uku da na tattauna da su, 'yan Najeriya ne, kuma kowannensu da za a ambaci sunan shi a take za a ce ƙwarai ko an san shi, domin shi ne number one a jiharsa. Idan kana hira da mutum ka ya ce wane fa shine number one a jiharsa, an riga an san waye shi, ba sai na ambata ba. To na zanta da mutane guda uku a waya wanda yake sun tabbatar mana cewa, ko kuma in ce sun tabbatar min cewa ashe wannan abin da muke yi, bari ma in quoting: "Salamu alaikum." Alaikum salam, na gaji a lafiya lau, suna na wani. Na ce to, da farko ban gane ba, sai daga baya sai na ce au to, ranka daɗe, barka da warhaka. Sai ce a muna bibiyan duk abubuwan da kuke yi a Salinga TV da sauransu, kuma muna jin yadda mutane suke responding. Sai ce to gaskiya da farko ba mu zaci wannan abun gaskiya ba ne. Sai na ce ban fahimta ba ranka dai. Sai ce eh, kawai abu ne wanda yake ya zo sabo, kuma daga bakin matasa ake ji da ainihin makamantansu. To amma dan fice-fice da muke yi da dan yawo da muke a duniya muka gane eh, da gaske wannan abu gaskiya ne. Wannan hira da muka yi kenan, ko kuma in ce da mun kusan awa ɗaya, mintoci ne babu awa ɗaya, saboda su ukun, wannan ya ba wannan, wannan ya ba wannan, wannan ya ba wannan. Sai na fahimci gaskiyar magana, da mu da su duka larabe ake yi a cikin duhu, muna neman Allah ya datar da mu. Gaskiyar magana, zargi da ake ma waɗansu daga cikin shugabanni akan sun san wannan harka amma sun yi bari sun ɓoye, ba sa so kai a matsayinka na talaka ka yi, domin suna ganin akwai alkhairi a ciki. A fahimta ta dangane da na tattauna da wayancan bayan Allah guda uku, sai na ga abun ba haka yake ba. Wannan yasa na ƙara bincike da kuma ainihin nazari akan wannan harka da muke yi na mining. A babu shakka, ko ba jima ko ba daɗe, sai an jinjina ma minista na ainihin harkar sadarwa, wato Sheikh Pantami. Gaskiyar magana, Pantami yana ƙoƙari kuma ya yi ƙoƙari kuma yana ƙoƙari ganin cewa Najeriya ta amshi wannan lamari na ainihin harkar cryptocurrency, kuma za mu iya cewa haƙa ta cimma ruwa, domin kun sani tun kafin yau gwamnatin Najeriya da wayansu gwamnatoci na ƙasashen Afirka, kai ba ma na Afirka ba, da wayansu ƙasashe ma haka na duniya, ba su yarda da wannan harka na cryptocurrency ba sai daga baya, wanda za mu iya cewa in dai a harkan ci gaba ne, su sun fi mu ci gaba saboda ababe da suke da shi na ainihin na more rayuwa na al'umma. To amma yanzu a duniya masana sun tabbatar, masu nazari sun tabbatar, masu kuma bincike za su iya yarda da magana na cewa babu ƙasan da ake mining, duk wani mining da kake tunani irin ƙasanmu na ainihin Najeriya a duniya, ba a Afirka ba. Ɗauka daga shi kan shi ainihin harkan Pi, daga shi kan shi ainihin harkan Satoshi ɗin nan, ko ga wannan Sidra da ya zo jiya jiyar nan. Yanzu in ka duba harkar Sidra, babu masu mining ɗin Sidra irin ainihin wannan ƙasa ta mu Najeriya. Kuma abun ma da zai ƙara ma baka sha'awa, idan da zaka ɗan shigo ɓangaren arewacin Najeriya, sai ka dole sai ka jinjina musu, ka ɗaga musu babban yatsa. So wannan ba ƙaramin ci gaba ne aka samu ba. Saboda haka ina ganin ya kamata mu ɗan haƙuri da tunanin cewa waɗansu daga cikin shugabanni sun san wannan abun amma suna baƙin ciki. Ni na yi imani wayancin su ba su sani ba. Shirye-shiryen da ku matasan nan kuke gabatarwa a social media, kuke yadawa, wallahi ba ƙaramin taimaka ma ainihin al'umma kuke ba. Kuma kar ku yi tunanin wai Najeriya kaɗai, a'a.
Ainihin duk ƙasashen da ake yaren Hausa, tun da yaren Hausa muke program ɗin, wallahi wa'insu sanadiyan wannan shirye-shirye da kuke yi kuke yaɗawa shi yasa har wa'insu suka gamsu cewa wannan abin da gaske ne suke yi. Musamman ma waɗannan mutane guda uku da na faɗa muku, su ne number one a jihohinsu, domin da kansu sun tabbatar min cewa wannan program ɗin da suke kallo daga Salinga TV da ire-irensu ba ƙaramin taimakawa yayi ba, kuma sun ƙara min ƙwarin gwiwa kan a ci gaba da yaɗawa. So saboda haka ina ganin ya kamata a yi haƙuri mu ajiye wancan a gefe, iyaka ko a ci gaba da ainihin taimakawa. Dole zan ɗaga ma ainihin Alhaji, ko kuma in ce Dr. Sani, wanda aka fi sani da Dr. Sani ɗin, ba zan ce Alhaji ba, ainihin babban yatsa, saboda za mu iya cewa ya taimaka da ainihin muryarsa, ya taimaka ainihin da lokacinsa da makamantansu wurin jawo hankalin mutane akan shiga wannan harka. Domin duk inda ka je za ka tsaya kiran shi da suna shugaba, shugaba, shugaba. Eh, ya amsa sunansa ainihin shugaba. Musamman ma akwai wani shiri da yake yanzu a social media na ainihin audio a ainihin group din nasa, wanda yake amsa tambayoyi. Domin ko wa'azi ne malamai suke yi a masallaci da guraren wa'azuzzuka, za ka ji idan aka gama karatu, to inda aka yi tambaya sai ka ji wani sabon karatu ne kuma ya fito. To Allah ya saka maka ainihin doctor, da kai da mukarrabanka da alkhairi. Allah ya sa wannan abubuwa da kuke yi ba ku kaɗai ba, hatta jikokinku za su amfana, don irin waɗannan abubuwa akan ajiye shi ne domin jikoki da jikoki su zo su tadda su ci Allah sarki, a kakanmu ya ƙoƙari wurin fahimtar da al'umma wannan abu. Domin duk wannan abin da ake yi, mafi yawancin mu ba za mu ci gajiyar shi ba. Jiya jiya na ake gama wata mata wanda kullum muka haɗu muka yi maganan wannan ayyo shi abin nan zai tabbata ne, gashi mutane suna ta mutuwa, mu ma Allah ya sa mu ɗana kafin mu tafi. Wallahi jiya na ake gaya mun Allah ya mata rasuwa. To ashe kaga kila ni da nake wannan maganan sai dai in ta yin bayani, kila ni ma ba zan ci gajiyan wannan abu ba, sai dai kila ko ƴaƴa da jikoki da ƴan uwa su ci wannan gajiyar. To kuma dai menene, gara a ce mutane sun amfana da kai da a ce mutane sun wahala da kai. Bari mu je ɓangare na biyu da ake ta zargin 'yan Najeriya, kamar yadda kuke ganin rubuce-rubuce ne da ake ta posting a 'yan Najeriya ba su da haƙuri, da an ɗaga lokaci, in an ce za a yi lokaci kaza, da an ɗan samu tsaiko an ɗan ɗaga, su dinga surutai kenan. Kar mu zargi 'yan Najeriya. Kamar yadda na yi bayani, ni ina alfahari da ƙasa ta Najeriya, wallahi ina alfahari da kuma 'yan Najeriya, ina alfahari da kuma 'yan arewacin Najeriya. Dalili wannan shine, idan muka duba duk ƙasashen duniya da ake wannan abubuwa, idan aka yi jifo tambaya aka ce su waye kaza kaza kaza, ce Najeriya, su waye kaza kaza kaza, ce Najeriya. Alhamdulillah, za mu iya cewa idan wannan abu ya zo ya tabbata ya ƙarfi, wallahi duk duniya ba wanda zai kai 'yan Najeriya jin daɗi, saboda duka kwanmu da kwarkwatan mun shiga wannan harka. Kuma maganar rashi da ake cewa ba mu da haƙuri kaza kaza kaza, eh, ai ba Najeriya ne kaɗai ke da ainihin matsalar rashi ba, a'a, duk ƙasashen duniya. Ka duba India mana, mun kai su talauci ne. China ma yaushe suka farfaɗo daga ainihin talaucin da Allah da duk duniya ba wanda ya kai su ma talauci. Saboda haka mu ma ina mana albishir, wallahi Najeriya zai zo ya zama one of the best country in the world in Allah ya so yadda. Ko da bana na, wata rana za a maimaita wannan maganar tawa, domin wata rana za mu wayi gari za a samu waɗansu masu adalci wanda za su zo su jagoranci Najeriya nan bisa adalci, kuma an manta da duk wannan wahalhalun da aka sha. Eh, ana maganan corruption, ana magana wa duk ba mu kai China a kan irin wannan harkokin ba. India ma a kai su corruption. To amma yau ku duba China, ba su cewa hope cewa nan gaba za mu zama wani sa'o ba, kuma gashi yanzu sun zama. Za ga yaro dan shekara 10 yana kirkira maka na'ura wanda kai kanka za ka yi amfani da shi da ainihin makamantansu. To wallahi tallahi, lokacin da Najeriya Allah zai taimake mu ya sa mana hannu, to ba za a dinga maganan ko ina ba, sai dai ga an da "Made in Nigeria, made in Nigeria, made in Nigeria." Insha Allah ku rubuta ku ajiye. Saboda muna fata don Allah duk surutan da ake akan Najeriya mu toshe kunnen mu, wanda muka san mana yi ba daidai ba mu yi ƙoƙari mu gyara domin mu tafi da ainihin sa'o'in mu, domin mu samu ainihin ci gaba wannan ƙasa ta mu. Ko miners ko pioneers, kada a gajiya, a yi haƙuri, a toshe kunne da dariyar masu dariya da kushewan masu kushewa. Kuma ina roƙo, in wannan abu ya zo ya tabbata, da Allah masu yi maka dariya kar ka ce za ka juya musu baya, a'a, har abada ka fi su. Taimaka musu a inda suka gaza, domin an ce hannun da ke badawa na saman ya fi na ƙasa ainihin wanda yake karɓa. So muna fata Allah shi taimake mu baki ɗaya, Allah kuma ya datar da mu. Wayannan ababe da muke yi, muna roƙon Allah, Allah ya sa kafin mu tafi mu ɗan ɗana ko da ɗan harshe ɗaya ne mu ɗan lasa mu ma mu ji, in mun je lahira ma ba da labari. Muna fata Allah shi taimake mu. Da fata za a ce da kallon Salinga TV.
Ana subscribe ɗin channels ɗinmu, ana share ɗin videos ɗinmu, ana liking. Mun gode.